Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran za ku cewa a yanzu haka ana bin ƙasa Najeriya bashin kuɗi sama da naira tiriliyan 77. Wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun afka gidan wani malami tare da hallaka shi a jihar Gombe. Ƙasa Najeriya ta ƙara tsaurara matakan tsaro a iyakokin Nijar. Ƙasar Burkina Faso da Mali sun tura wakilci zuwa ƙasar Nijar. Kanin labaran kalla, yanzu zan koma domin karanto cikakkun su. Suna na Bala Fage. A yau muna Laraba 22 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije zuwa Madina, daidai ga 9 ga watan Agustan shekara ta 2023. Ga labarai. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce wajibi a kawo ƙarshen dogaro da ciwo bashi a Najeriya a halin da ake ciki a yanzu. Tinubu ya bayyana haka ne a Abuja ranar Talata yayin da yake rantsar da kwamitin farfado da hanyoyin samun kuɗin shiga a ƙasar. Ƙididdigar harajin da ake bin ƙasa Najeriya ya kai naira tiriliyan 77.55 sakamakon da aka fitar a watan Maris ɗin shekarar da ta gabata. Shugaba Tinubu ya ce ƙasar ba za ta zuba ido ba bashin ya tunga karyar da ƙasar kuma ya mata katutu, sannan wajibi a ci gaba da duba hanyoyin da za su samar wa ƙasar ci gaba. Ya ce tun a jawabinsa na ranar rantsuwa ya sha alwashin farfado da tattalin arzikin ƙasa Najeriya tare da bunƙasa hanyoyin shigar kuɗi. Ya ƙara da cewa hakan ne ya sa ya cire tallafin man fetur tare da mayar da harkokin canjin kuɗaɗe ƙarƙashin kulawarsa. Tinubu ya buƙaci dukkanin ma'aikatu da su yi aiki da kwamitin domin samar da ci gaba da aka saka a gaba. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya sun ce ba su janye yajin aikin da suke ciki ba har yanzu, sakamakon babu wata magana mai ƙarfi tsakanin su da gwamnatin tarayya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Innocent Orji ne ya bayyana haka a yayin tattaunawar shi da gidan talabijin na Channels. Ya ce har yanzu ma'aikatar lafiya ta ƙasa ba ta tuntuɓe su akan yajin aikinsu ba. Ƙungiyar na sa bibiyar kuɗaɗensu su da ba da gwamnati bata ba su ba, kamar alawus alawun da suke bin ta, har ma da tsarin albashi da ma'aikata. Shugaban ya ce halin da ake ciki sun dakatar da zanga-zangar da suke yi da kuma ƙudure-ƙudurensu na aniyar farawa a yau Laraba, amma za su ci gaba da yin kuma yajin aikin su. Sannan ya ce za su ɗauki matakin da ya dace a nan gaba bayan kammala tattaunawa cikin kwanaki 3. Ya ce sun ƙara baiwa gwamnati dama ne domin kawo ƙarshen matsalar su. Idan ba a manta ba, ƙungiyar ta tafi yajin aiki ne sakamakon haƙoƙinsu da suke bin gwamnati da ba a biya musu ba. Sai dai gwamnatin ta dakatar da albashin ma'aikata kamar yadda hukumar kula da asibitoci ta ƙasa ƙarƙashin hukumar lafiya ta aikewa da ofishin babban daraktan Najeriya wasiƙa. Jam'iyyar NNPP a Najeriya ta ce jagoran jam'iyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai koma cikin jam'iyyar APC ba. A wani sako da jam'iyyar ta fitar ta na martani ga furcin sabon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje, mai binciken kuɗi na jam'iyyar Ladipo Johnson ne bayyana manema labarai, ya ce za su mai da hankali wajen ɗinke barakar da ke cikin jam'iyyar su. Ya ƙara da cewa jagoran jam'iyyar NNPP ya tsere wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a siyasa, domin haka a yanzu Kwankwaso ba shi da lokacin sauraron jam'iyyar. Ya ce a halin yanzu ya mayar da hankali ne wajen samar da ci gaba a cikin jam'iyyar su. Sannan jam'iyyar ta yi mamaki da aka baiwa Ganduje shugaban jam'iyya. Idan ba manta ba, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya koma cikin jam'iyyar APC, domin a yanzu shine da wuƙa da nama a cikin jam'iyyar APC. Ganduje ya bayyana haka ne a cikin jawabin da ya yi da ganawa da manema labarai bayan zaɓarsa a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. A wani faifan bidiyo da yake yawo a safiyar yau Laraba, an jiyo shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio yana mai bayyana cewa kowanne daga cikin 'yan majalisa an tura masa kuɗi yanzu haka domin gudanar da hutu. Cikin faifan bidiyon, Sanata Akpabio yana bayyana cewa kuɗin da aka tura an tura su ne domin yin 'Yan majalisa su samu damar gudanar da hutu cikin ƙoshin lafiya da kuma walwala. Ya ci gaba da cewa dama an ware kuɗin tun bayan da aka shigar da ƙuduri gaban majalisar dattawan, aka ware kuɗaɗen hutun aikin da za su yi na tsawon kwanaki. Kafin dai tafiyar hutun na 'yan majalisa, sai da suka kammala tantance dukkanin ministoci 45 da shugaba Bola Tinubu ya tura musu tun bayan zaɓen da yi na sanar na ministocin, kuma ana sa ran za su karasa aikin su na tantancewa bayan sun dawo daga hutun aikin. Da ƙarshe shugaban majalisa Sanata Godswill Akpabio ya ce yana mai fatan dukkanin 'yan majalisu su gudanar da hutunsu cikin ƙoshin lafiya da kuma dawowa bakin aiki cikin lafiya. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya TV. Za a iya turo mana da tambaya ko sanar da mu wani labari da ke faruwa a kusa da ku ta kan lambar tarho kamar haka: 08096399266. Bari in je in karɓi wannan saƙon, kafin nan labaran zai ɗora. To barka dawa. A nan kuma an gudanar da jana'izar babban malamin addinin musuluncin nan Sheikh Ibrahim Musa Albanin Kuri a jihar Gombe. A yau Laraba ne aka gudanar da jana'izar malamin bayan da aka yi masa kisan gilla a gidansa a jiya Talata. Wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun shiga gidan malamin wanda ake kira da Albanin Kuri da daddare a jiya Talata. Kamar yadda aka rawaito, 'yan ta'addan sun shiga gidan malamin ne da nufin karɓar kuɗi, sannan ya yi ƙoƙarin ya gane su sai suka yi ƙoƙarin hallaka shi nan take. Kamar yadda wani da ya tsaya akan gawar malamin ya bayyana cewa sai da malamin suka yi artabu da 'yan ta'addan sannan suka ci ƙarfinsa, suka sassara shi da kuma yi masa yanka a wuya. Haka malamin dai a ta haka hallaka malamai dai a tarihin duniya ba sabon abu ba ne, wanda Ibrahim Musa Albanin Kuri da Sheikh Jafar Mahmud Adam Albani Zaria, Musa Dan Meshiya da Muhammad Goni Aisami da wasu ma da ba a bayyana su ba aka musu kisan gilla a ƙasa Najeriya. Sai dai a ƙarshe rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da hallaka malamin reshen jihar Gombe, inda ta ce suna gudanar da bincike a bisa umarnin shugaban 'yan sanda na jihar. A nan kuma babban mukaddashin sufetan 'yan sandan Najeriya Olakuyode Ebatukun ya bayar da umarni ga kwamishinonin 'yan sanda su ƙara tsaurara matakan tsaro a kusa da iyakokin Nijar. Da yake magana da 'yan jarida, sufetan 'yan sandan Najeriya ya ce kwamishinoni su mai da hankali wajen kai tsaro a iyakokin Nijar. Iyakokin Nijar da Najeriya sun hada da jihohin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Jigawa, Borno, Yobe su ne aka garkami. A ranar Litinin ne dai a ƙasar Nijar ta rufe iyakokinta na sama tare da cewa dukkan ƙasar da ta yi yunkurin kai mata hari za ta mai da martani. Dukkan waɗannan batutuwa na zuwa ne bayan da aka yi juyin mulkin ƙasar Nijar makonni 2 da suka gabata. Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun aike da wakilci zuwa jamhuriyar Nijar domin nuna goyon baya ga juyin mulki a ƙasar. Ƙasashen na wakilci zuwa Niamey ne, babban birnin ƙasar, a ranar Litinin. Hukumomin sojin ƙasar ne suka fitar da sanarwa a shafinsu na Twitter. Ƙasashen dai sun ayyana goyon bayan mulkin sojin Nijar tun bayan da aka tumɓuke shugaba Mohamed Bazoum daga mulki. Sannan sun yi gargaɗi akan duk wani yunkuri da ƙungiyar ECOWAS ke shirin yi na iya haifar da yaƙi tsakanin, sannan za su fice daga cikin ƙungiyar. Ƙasashen Mali da Burkina Faso dai suna so a koma ƙarƙashin mulkin soja ne tsakanin shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2022. Ƙungiyar ECOWAS dai ta lashi takobin ƙwato mulki ta hanyar amfani da ƙarfin soji bayan da ƙasashe 15 suke goyon bayan haka. Masu kallo, duka-duka a nan takaitattun labarai suka zo ƙarshe. A madadin abokan aiki Anas Muhammad, Muhammad Tudun Fulani, Abubakar Matala Ibrahim ke tace labaran. Ni ya Bala Fage nake cewa assalamu alaikum.